Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, inda muke tattaunawa tare da Malam Abubakar Hamza a cikin wato abin da ya shafi wato bayanai kan sharuɗa na karɓan ayyuka. Mun ji ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke bayani kan irin waɗannan sharuɗa muhimmai da ake buƙatar su kafin aiki ya zama karɓaɓɓe. Kuma malam ina tunani bai kammala bayani akan wato hadisai da sharhin su ba, akwai ɗan abin da ya rage. So ina gani malam sai a ɗora daga nan, daga baya kuma sai a ɗauko bayani kan abin da ya shafi yadda 'yan Shi'a suke kallon wato sharuɗa na karɓar aiki daga cikin littattafansu da kuma bayyana irin kurakurai da ke cikin haka. Malam, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas kamar yadda ka faɗa, muna magana ne akan gabar da sharuɗan karɓan ayyuka, wanda muka ce wasu malamai suka ce uku ne, wasu malamai suka ce biyu ne.
Haka. Na'am.
Tabbas wanda suka ce biyu ne ba su kore na farkon da su wanda suka ce uku suka tabbatar da shi ba.
Na'am.
Dama su wanda suka ce biyu ne suna maganan aikin musulmi, wato wa huwa mu'min, kuma inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ya zama a cikin wannan aikin yayi takawa, sa'an nan kuma shi mumini ne, shi musulmi ne.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
A taƙaice suna maganan aikin musulmi ba zai zama karɓaɓɓe ba sai in ya nufi Allah, sai yayi me, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka ce sharuɗan guda biyu ne, wanda kuma suka kalli abin kawai cewa halittu da Allah ya halitta ya ɗora su a bayan ƙasa kuma ya mayar da su mukallafai, sawa'un aljanunsu ko mutanensu, wanda a cikinsu akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
To ku jiya ku jama'a gaba ɗaya, ku jiya ku aljanu gaba ɗaya, kuna so Allah ya karɓi aikin ku, kuna so ku tafi aljanna, da kamar da musulmai da arna kenan, sai a ce to a mataki na farko ku zama musulmai.
Haka. Kuma akar makalla idan ka riga ka duba wannan, shi musulmi dama za a ce tuntuni kenan ya riga ya cike wannan gaba ɗin, wanda shi kuma ya zo ya musulunta to a daidai lokacin kenan ya cike shi, sai ya zo ya nemi wa'ancan sauran guda biyun.
Idan kuka zama musulmi kun samu sharaɗin farko. Ya samar da wannan sharaɗin farko. Sosai ya cika wannan sai ya samar da guda biyu.
Na'am.
To kaga kamar ayan cikin suratu Al-Kahf, Allah yana cewa duk wanda ke son ya haɗu da Allah a cikin yanayi da zai ji daɗi, ba a yanayin da ubangijinsa zai fushi da shi sa'an nan ya ɗauke shi ya wurgi da shi cikin jahannama ba.
Haka. Haka.
Ya ce falyamal amalan salihan, ya aiki aiki managarci, aiki ingantacce. Aiki kuma ba zai zama ingantacce ba sai in an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya koyar da yadda ake yin aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'an nan sharaɗi na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya haɗa wani da ubangijinsa cikin bautawa Allah ɗin. Ya nufi Allah shi kaɗai sai ya samu ladansa a wajen Allah. Kuma shine fassaran ayar da take cikin suratul Mulk.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kaga a waccar ayan ana maganan cewa falyamal amalan saliha.
Allahu akbar.
To mu sani fa Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Yanzu gashi muna raye, kafin mu kasance a rayen nan da mu matattu ne, babu mu, ya samar da mu.
Haka ne. Gaskiya ne.
To daga wancan rashin da wannan samuwan da kuma rashin da zai sake biyo wannan samuwar, wato mutuwa da za mu yi da kuma rayuwar da za mu yi bayan rashin da zai kasance, wato tayar da mu.
Samuwar ba. Na'am. Bayan mutuwar kenan.
To mu sani da mutuwa da rayuwa gaba ɗaya, tunda Allah subhanahu wata'ala yana bayanin cewa amatta nasnatayn wa ahyayta nasnatayn. To Allah shine allazi khalaqal mauta wal hayata, mutuwa biyun da rayuwa biyu duk ya halicce su ne don ya jarrabe mu, ya ga a cikin mu wane ne zai fi zama ahsanu amalan, wanda aikin sa yafi kyau. Wato muna nan ne a gidan jarabawa. Ahsanu amalan, ɗaya daga cikin magabata tabi'ai Fudail ibn Iyad yana bayanin wannan ayan, ya ce abin da ake nufi da ahsanu amalan dole ya haɗa sharuɗa guda biyu da ya zo a waccan sura, suratul Kahf.
Na'am.
Yace akhlasuhu liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ay akhlasuhu wa aswabuhu, saboda aiki ba zai zama hasan ko ahsan ba sai in ya haɗa guda biyu.
Na'am.
Mun sani cewa nasoshi suna ce bawa koyaushe zama yana roƙon Allah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Ibadatu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. In ya zo yana sallan dare, ba za ka kar ma ka tambaya kan tsayin raka'o'in, kar kuma ka tambaya kan kyansu. To menene kyan? In an ce kyau a cikin ibada da kake ta cewa Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik.
Ibada kyautata ta ita ce ka nufi Allah kuma ka yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kenan sai da ilimi. Shi yasa da ya zo yana fasara ahsanu amalan ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Yace saboda aiki idza kana salihan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun salihan lam yuqbal hatta yakuna salihan sawaban.
Haka.
Idan aiki ya zama an yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ba a nufi Allah ba, Allah ba zai karɓe shi ba.
Allahu akbar.
Haka in aka yi nufi Allah amma ba a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutum kawai yayi yadda ransa ya shafta masa, yadda ransa ya tsara masa da sauransu, Allah ba zai karɓa ba.
Gaskiya ne.
Sai aikin ya zama an yi don Allah kuma an yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasoshi da yawa abin da suke tabbatar mana kenan cikin Qur'ani da Sunna, dole sai mun tabbatar da wannan sharuɗa.
Gaskiya ne. Karmakalla, wannan yana ƙara nuna hatsarin bidi'a da ƙirƙirarrun abubuwa. Don sai ka ga in aka ɗauko ana auna su a mizani, sai ga zai wuya su fita cikin waɗannan abubuwa guda biyu da aka ambata.
Ko ba su yi don Allah ba ko kuma a'a sun yi da bid'ar su. Kuma kaga hadisi yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad.
Gaskiya ne. Laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Gaskiya ne. Fa huwa raddun.
Da wanda ya kirkiro bid'ar da kuma wanda ya aiki da ita ko da ba shi ya kirkiro ba, Allah ya ce ba zai karɓi aikinsa ba, saboda bai yi koyi da manzon da aka turo dan ya koyar da mutane ibadar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To malam, sai mu je ga gaba ta gaba kenan.
To gaba ta gaba ga dai yadda ayoyi da hadisai suka tabbatar da wannan lamari. To shin yan Shi'a Rafidawa su ma wannan din, wato nufan Allah subhanahu wa ta'ala da kowane aiki da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kowane aiki, shine suka ɗauka a matsayin sharuɗan karɓan aiki kamar yadda nassoshin da muka karanta suka tabbatar?
Na'am.
Ko kuma a'a wani abun ne daban? Tabbas idan muka karanta littattafansu za mu ga akwai maganarsu da take nuna har tauhidin da za ka yi shi ma idan baka tabbatar da wato imani da wilaya da khalifanci da irin imama da suke maganar limamai 12 ɗin nan, in baka yarda da irin wannan limancin ba nasu wadda su suka kirkiro ta, bid'a ce, babu ita a aya, babu ita a hadisi.
Eh.
In ka ce su kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da limancin waɗannan limamai 12 da irin yadda suke abin nan, babu.
Na'am.
To amma a hakan suke ce har tauhidin da za ka yi, wanda tauhidin fa da ikhlasin shine sharaɗin karɓan aikin, to shi tauhidin ma an ce in baka da wilaya ɗin ba za mu a karɓe shi ba.
To fa.
Wato ka gane girman
Kuma wato shi wannan abu da suke ɗaukan shi da girma, kuma ga littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, ba za ka je kai tsaye ka same shi ba.
babu shi. Babu shi. Kuma ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi.
Ba su zo da shi ba.
To wallahi haka maganganu littattafan su ba ɗaya ba biyu ba, kirkirowa.
To a ina kenan suka samu? To fa.
Kirkirowa suka yi, malaman suka yi ta kirkiro musu. Ai yanzu za mu karanta maganganun su ba ɗaya ba biyu ba, za mu karanta kusan 10 da yake nuna waɗannan ma'anoni.
To masha Allah. Gaskiya ne.
Kuma daga littattafan su sai mutum ya koma littafin ya karanta da kansa.
Gaskiya ne.
Daga ciki suna cewa inna Allah azza wa jalla nasaba aliyan alaman bainahu wa bain khalqihi faman arafahu kana mu'minan wa man ankarahu kana kafiran wa man jahilahu kana dallan wa man nasaba ma'ahu sharikan kana mushrikan wa man ja'a bi wilayatihi dakhala aljanna.
To fa.
Kaga abin da muka ambata, me zai sa mutum ya shiga aljanna? Me zai sa a karɓi aikin mutum? Me zai sa a karɓi shi bawan da kansa? Tunda za a auna bawa, za a auna aikinsa, sai a ce to an auna an karɓa. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayani me zai sa a shiga aljanna, me zai sa a fada wuta.
A shiga wuta. Na'am.
To gashi dai waɗannan sharuɗa da muka yi bayani ne, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikata aiki managarta, yin abu don Allah. To amma su sai suke cewa a'a ba wannan ba ne, wai Aliyu ya ce a matsayinsa radiyallahu an khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ƙarya suka masa, ƙarya suka masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai faɗi wannan magana ba kamar yadda bai faɗi da dama daga cikin maganganun da suke nasabta masa ba. To wai suka ce ya ce inna Allah azza wa jalla nasaba aliyan, lallai Allah ya kafa Aliyu, Aliyu ɗin nan shine alaman bainahu wa bain khalqi, kaman wani tuta ne ko kuma shine dai aka kafa wa halittu, wata alama da halittu su san shi su yi imani da shi.
Wata alama kenan.
In sun yi haka duk ayyukan da suka yi an karɓa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Suka ce faman arafahu, duk wanda ya san Aliyu irin sani da yan Shi'a suka masa, to wai kana mu'minan, ka in mumini ne kuwa zai shiga aljanna. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wa man ankarahu, in kuma kai inkarin Wilayarsa da khilafansa da irin yadda Shi'a suke ambatawa.
Gaskiya ne.
Ai a wajen ahli sunna Abubakar shine khalifan farko, sai Umar, sai Uthman, sai Aliyu.
Haka. Haka yake.
To amma su kuma suka ce a'a, shine khalifa bayan manzon Allah, babu wani shamaki tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma ba haka yake a waƙi ba.
Gaskiya ne.
Abin bai kasance a waƙiyance ba. Suka ce wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ba su kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bal hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an tuna a karatunmu na baya, sun nuna cewa da aka ce waye zai zama khalifa, bai abinin ba.
Da yake nuna haka.
Har hadisin Ali din ma mun kawo a wani majalis namu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana su suka zama khalifofi ba.
Haka. Haka.
Ya bar abin haka, amma isharori ma sun fi karkata cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kaza ya kasance a tafi zuwa ga Abubakar, kuma shi ya umurta ya ci gaba da jagorantar mutane sallah da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam cewa Sayyidina Abubakar ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To wa man ankarahu, duk wanda ya inkarin Aliyu da imamancinsa da irin yadda yan Shi'a suke ambatawa, suka ce kana kafiran. To yanzu kenan duk musulmin duniya in ba dan Shi'a ba da wannan maganar, ka san wannan magana ina take? Wannan maganar fa tana cikin Usulul Kafi, cikin Alkafi, babban littafin su, kamar ka ce Sahih Bukhari a wajen musulmai, ba ƙananan ƙananan littattafa ba, wanda babban malamin su ya rubuta musu.
Wato asalin shi muhimmin littafin nasu, ginshiƙin. Ba wai can nesa kuma wani abu ba. Na'am.
Yace wa man jahilahu, in kuma ka jahilce shi, kaga wannan arafahu, wannan kuma ankarahu, kawai yana inkarin wilayar tasa da irin yadda yan Shi'a suke hakaitowa, to shine kafiran.
Gaskiya ne. Haka.
Wa man jahilahu, wanda kuma kawai irin jahili ne a cikin jama'a, shi bai san duk wannan labarin ba da sauransu, shi kuma kana dallan, batacce ne. Wa man nasaba ma'ahu shay'an kana mushrikan, wanda kuma ya kafa wani ya ce ai shi ma Imam ne tare da Aliyu, nasaba ma'ahu shay'an, to wannan sunansa mushriki. Ai a karatunmu na baya an tuno yadda ayoyi da suke magana akan shirka wa Allah suka ce wai shirka wa Aliyu ne cikin imama da khilafa da sauransu.
Gaskiya ne. A baya tabbas an yi sosai kuwa.
Wa man ja'a bi wilayatihi, to nan kuma za a faɗi falalan yan Shi'a kenan, wanda ya zo da wilaya irin ta Aliyu, ya yarda da cewa shine wato khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani a tsakanin su, irin aqidar yan Shi'a, suka ce da khalal janna, wannan zai shiga aljanna.
To fa.
To kaga abin da da shi ake shiga aljanna ba su tabbatar da shi ba, abin da babu aya babu a hadisi akan cewa shine sababin mutum ya zama ya karbu a wajen Allah har ya shiga aljanna a wajen Allah, aikinsa ya karbu, babu aya ba hadisi, sun ce shine.
Sun ce shi ne. Allah kyauta.
In ka ce kawo aya kan wannan maganar, babu. Kuma nan ce wannan mutum yana so zai iya zuwa Usulul Kafi cikin mujalladi na shafi na 437. A wata riwaya, fa innahu man aqarra bi wilayatina, kaga aqarra, ya tabbatar, ya samu iqrari, thumma mata qubilat minhu salatu, tunda ya yarda da imamanci da khilafanci irin yadda yan Shi'a suke ambatawa, to wannan za a karɓi sallansa.
Ma'ana wato wani wato hanya ta karɓar sallah wadda ita ce mafi girman ibadoji.
Sharaɗin karɓan sallah shine to ba sallan kawai, ai qubilat salatuhu wa sawmuhu wa zakatuhu wa hajjuhu, bi ma'ana dukkan ibadodinsa tuqbalu bima yusahihuha.
Dukkan ibadan shi.
Me zai inganta su shine a zuciyanka ka sa cewa Aliyu da Hassan da Husaini da waɗannan a'imma 12 kowanne Imam ne da irin yadda 'yan Shi'a suka bid'anta, suka kirkiro shi, suka rubuta a littattafansu. In ka sa wannan a zuciyarka, to ka samu abin da za a iya karɓan sallanka da azuminka da zakkanka da hajjinka. Wa in lam yuqirra bi wilayatina bayna yaday Allah jalla jalalu lam yaqbal Allah azza wa jalla shay'an min amali. Kaga hadisin fa innamal a'malu binniyat, maqbula marduda binniyat, haka hadisi ya bayyana.
Ƙwarai kuwa.
Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad.
Amruna fa huwa raddun.
In bai yi koyi da Annabi ba an yi raddi. To ba wannan suka ambata ba.
Sun jefar da wancan sun kawo wani abu daban.
Wilaya eh sosai sosai. Wata maganar, duk yadda mutum wato ya kai ga bauta wa Allah, a ce tun daga halittar mutum yake ta bauta wa Allah har ya mutu, to amma in bai tafi akan tafarkin yan Shi'a ba, bai yi ibada akan tafarkin yan Shi'a ba, suka ce wannan wuta za a sa shi.
Haka.
Suka ce wai Abu Abdullahi ne ya faɗa, man khalafakum, ku yan Shi'ar mu, duk wanda ya saba muku, wa in ta'abbada, ko da akwai yayi ta bauta, to wannan mutumin mansubun ila hadhihi al-aya, to wannan ana nasabta shi zuwa ga wannan aya, wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba, yana aiki ne kawai, yana ta wahalar da kansa, yana ta gajiyar da kansa, tasla naran hamiya.
Hamiya.
Kenan da wannan magana duk wanda ba akan tafarkin Shi'a yake ba, duk aikin da yake, to dan ka ƙara gane wannan maganar tana nan cikin wato Amali na Saduk, shafi na 290, da kuma Biharul Anwar na Majalisi, shi kuma mujalladi na 27, shafi na 167.
Duk aikin da yake lalatacce ne, barna ne kawai. Na'am. Na'am.
Suka ce wai mala'ika Jibril ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad assalam, Ya Muhammad, ya Muhammad, assalamu yuqri'uka assalam wa yaqulu, suka ce Allah yana maka sallama. Wai mala'ika Jibrilu ya ce Allahu wanda shine assalam.
Mm.
In mutum ya karanta ayoyin cikin suratu Mumtahanati ne ko Hashr ko, Allah subhanahu wataala ya ambaci sunayensa.
Hashiri can ƙarshe. Mm. Mm.
Ya ce to wai mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Allah da ɗaya daga cikin sunayensa, al-Quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Ya ce to Allah yana maka sallama.
Mm.
Wa yaqulu khalaqtu samawati as-sab' wa ma fihinna wal ardina as-sab' wa ma alayhinna. Wa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar ƙarya ne fa, Allah bai faɗi wannan ba, babu ita a hadisi sai a littattafan su da suka kirkiro.
Mm.
Ya ce to wai Allah ya halicci sammai bakwai da kake jin labarin su da duk abin da ke cikin su, da ƙasai guda bakwai da abin da ke kansu, wa ma alaihinna, wa ma khalaqtu mawdi'an. To duk cikin sammai bakwai da cikin ƙasai bakwai Allah wai bai halicci wani gu da a'azam min rukuni wal maqam, wanda ya fi girma akan rukunul yamani da kuma maqam Ibrahim.
Maqam Ibrahim. Mm.
Waɗannan su ne wuraren da suka fi daraja da matsayi a wajen Allah. Ya ce to walau anna abdan da'ani hunak, da wani bawa zai je gun da ya fi falla ya fi girma a cikin wuraren da na halitta, sai yana ta roƙona munzu khalaqtu samawati wal ardi, a ce yana wajen yana ta bautawa Allah, yana ta roƙon Allah tun lokacin da Allah ya halicci sammai din, bai daina ba har ya mutu ya haɗu da Allah.
Mm. Eh. To fa.
Kaga ai yayi bauta da yawa.
Ya yi bauta sosai.
Thumma laqiyani jahidan li wilayati aliyin, sai ya haɗu da ni bai yarda da imamancin Aliyu da khilafan Aliyu da irin yadda 'yan Shi'a suke hakaito ta ba.
Mm.
Ya ce to wannan mutum la'akbabtuhu fi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tazar. Wa Allah zai abin in fiskansa zai jefa shi a cikin wutan saƙar.
Allah. Zai jefa shi akan fuskar shi zuwa wutan saƙar. Mm.
Kaga kenan duk dai musulmai in ba 'yan Shi'a ba da waɗannan riwayoyin kawai abin da za mu fahimta suna cewa ina ba ku yarda da irin abin da muke faɗan nan ba, to ku sani in kun koma ga makomarku.
Mm. Allah, wannan babban magana ce.
Shi yasa wata riwaya tana cewa wannan ya kamata ita ma mu faɗi littafin da suka kawo ta ko?
Mm. Yawwa sosai. Wannan kaga shine kamar magana na huɗu kenan ko daga cikin littafansu waɗanda muke ambatowa.
Kusan magana na huɗu sosai sosai. Da Amalin Saduq da Biharul Anwar.
Mm.
Wancan na baya mai wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya ya zo ne a cikin Tafsirul Qummi.
Mm.
Ina ga kamar ɗazu na yi wahami ina ambaci wannan ɗin a gurbin wancan.
Na'am.
Shi wannan shine a cikin Amalin Saduq shafi na 290 da Biharul Anwar mujalladi 27 shafi na 167.
Na'am.
Wancan kuma a cikin Tafsirul Qummi mujalladi na 2 shafi na 419.
Gaskiya ne. Na'am.
To sai wata riwayan kuma don ta ƙara nuna cewa duk yadda mutum ya kai ga ibada, kaga ai wannan an ce mutum a tsakanin rukunul yamani da hajar da maqamu Ibrahim ya tsaya ya ta roƙon Allah tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai bai daina ba har mutuwarsa.
Gaskiya ne. Kuma tun farkon halittar sammai da ƙasai na.
To ga batun sujjada shi ma yana cewa law sajada hatta yanqati a unuqu, a ce mutum yayi sujjada har saboda kawai ɗora goshi da yi ya jima ya jima har wuyansa yanke.
Mm. Mm.
Kaga yayi bauta. Ma qabila Allah, kaga lafazin qabul da muke ta magana fa, me zai sa Allah ya karɓa, me zai sa Allah ya raddi?
Gaskiya ne.
Nasoshi sun gaya mana, amma suka ce ma qabila Allah minhu illa bi wilayatina ahlul bait.
Mm-mm.
Wai Allah ba zai karɓa masa ba sai in ya yarda da wilayansu, ya so su, kuma ba wai mujarradin son ba, sai ya so su da irin son da 'yan Shi'a suke musu, so na wuce gona da iri. Ai son su ibada ce. Allah subhanahu wataala ya umurce mu da wannan.
Gaskiya ne. Mm.
Cewa batun qurban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Aya sukutum ta zo cewa abin ɗinsa a qurba da sauransu, tare da cewa a tafsirin ta ingantacce shine a so shi saboda karabarsa, a so Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi karibi dangi ne na mutanen Makka ɗin nan.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki da ke faɗi a suratu Shura, qul la as'alukum alaihi illa al-mawaddata fil qurba.
Ne alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Sosai.
Haka kuma nasoshi sun nuna cewa iyalansa innan suna da haƙoƙi, a ba su haƙoƙinsu.
Mm.
To amma kamar yadda na ambata, wannan ayan da muka ambata din tana nuna cewa la as'alukum alaihi ajran, kamar yadda duk annabawa ba sa tambayan mutanensu su ba su lada akan da'awan da suka musu, suna yi ne don Allah, kuma Allah shi ya umarce su.
Wannan haka yake. Haka.
Ya ce to ni ba zan ce in na muku da'awan nan ku bani wani ujira ko wani kuɗi sakamakon da'awata ba, in na muku wa'azi ban ce dan wa'azin na a bani wani kuɗi ba, ku ƙyale ni ne wa'azi ko da ku kuna kan addinin ku na kafirci.
Gaskiya ne. Mm.
Me yasa? Ko dan saboda soyayyen ni dan uwanku ne na jini, ku ƙyale ni isa da saƙon Allah.
Gaskiya ne.
Illa al-mawaddata fil qurba, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara a cikin Sahih Bukhari.
Haka.
To wanda yana cewa da zai yi sujjada har wato unuq, Makogoronsa a wuyansa haka ya yanke.
Wuya ya fita.
To Allah ba zai karɓa masa ba sai in ya yarda da wilaya na Ahlul Baiti da irin yadda 'yan Shi'a suke ambatawa. Haka kuma wata riwaya tana cewa wai an ce ya Muhammad, law anna abdan ya'buduni hatta yanqati'a wa yasira kashannil bali. Da mutum zai yi ta bauta, baya cin abinci, ya rame ya rame, kawai shi bauta bauta, yana cikin wani yanayi na bauta, hatta yanqati, a ce ya yanke, wa yasira kashannil bali, kamar wata fata.
Kamar Salka fata haka wadda aka yi da fata ko wadda ta tsiyaye gaba ɗaya.
Salka sosai kuma ta tsiyaye. To a ce yayi ta yin bauta har ya kai haka, sun atani jahidan li wilayatihim, sai ya zo wa Allah yana mai musanta wilayan Ahlul Baiti da a'imma da irin yadda 'yan Shi'a suke ambatawa, ya ce ma askantuhu jannati wala azlaltuhu tahta arshi. Daga waɗancan hadisin sun ce za a sa shi cikin sakar, za a shigar da shi wuta, ba za a karɓi aikinsa ba. To wannan kuma sai ya nuna cewa to ba zan shigar da shi aljanna ba, ko ba zan sa shi ƙarƙashin al'arshi na ba. Dama ai mutum so yake yi ya shiga aljanna din, ya shiga ƙarƙashin inuwan al'arshi, ya samu yardan Allah, ya samu ya ga Allah. Waɗannan su ne abin da yake so ya samu.
Kuma ya tsira daga azaba na wuta da sauransu.
Sa'an nan kuma ya tsira daga azaba, kar a sa shi a wuta, sa'an nan ya samu karɓuwa a wajen ubangijinsa. To kaga nasoshi in ka haɗa su gaba ɗaya za ga abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa ta nan ko ta can kenan.
Tabbatarwa kenan, gaskiya ne. Mm.
Wata riwayar, don da ya zama mun ɗan ƙaƙara, ta nuna cewa wai annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce law jaa ahadukum yawmal qiyamah bi a'malin ka amsalil jibal wa lam yaji bi wilayati Ali ibn Abi Talib la akabbahu Allahu azza wa jalla bin nar.
Haka.
Wannan na ƙarshe din shi ma kaga ana ce Allah zai sa shi a wuta.
Mm.
Yana cikin Amali Sheikh At-Tusi, mujalladi na 1, shafi na 314. Wancan kuma wanda yake ce ba zan shigar da shi aljanna ta ba, ko ba zan sa shi a ƙarƙashin inuwar al'arshi na ba, ita kuma tana cikin Biharul Anwar, mujalladi na 27, kamar wancan kenan, sai dai kuma shafin ne bambanta, wannan 169, wancan kuma muka ce 167.
Haka. Na'am.
To wallahi haka riwayoyi suka yi ta zuwa a cikin littattafansu.
Gaskiya
Ban sani ba za a bayan dama ƙara ɗaya biyu.
ka wato abin da ke faruwa karan wakalla, abin wato akwai ban tsoro sosai. Don irin waɗannan fahimta haka, duk irin waɗanda ake gani suna danganta kansu ma ga musulunci na masu aƙida, babu wani misali wanda zaka ji yana ɗauke da irin waɗannan maganganu waɗanda kai tsaye da ka ji su kasan an yi hannun riga da asalin koyarwa na musulunci.
Sosai in ba waɗannan mutane
To muna da minti kaman 3 kafin shirin ya ƙare.
ya kuto wani abu da zan ambata.
Ban sani ba idan za a iya ɗan ƙara wani abu a taƙaice.
Zan ƙara insha Allah. A takaicen mun ambata cewa sharaɗin karɓin aiki na farko shine a nufi Allah, ya zama wa Allah aka yi shi kaɗai.
Eh, na'am. Haka.
In ko wannan ne shi ake kiransa ikhlasi, kuma shi ake kiransa tauhidi.
Haka.
A kaɗaita Allah cikin nufi ga aiki ɗin, a ce mutum ya sallah ko ya karatun Qur'ani. To har shi kaɗaita Allah ɗin da tauhidin da ikhlasin, suka ce idan mutum ya yi shi in bai yi wilaya ba, to shi tauhidin ma ba za a karɓa ba. Bayan wato tauhidi shine ke inganta sauran ayyuka.
Gabaki ɗaya. Haka.
To shi ma riwaya su ta nuna cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka tuno fa hadisan annabi da suke magana wanda ya ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan.
Sallallahu alaihi.
Haka malaman su suka yi ta zama, suka yi ta tsatsara waɗannan abubuwa, suka cika littattafan su da shi. Ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma faliyatu bawa maq'adahu min nar, suka ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. In mutum ya faɗi la ilaha illallah ya shiga aljanna. Fa qala rajulani min ashabi, wai sai wasu mutum biyu daga cikin sahabban annabi suka ce masa fa nahnu naqulu la ilaha illallah. Wa suke nufi ne da mutum biyu daga cikin sahabbansa?
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga aljanna. Sai mutum biyu daga cikin sahabbansa suka ce to ai mu ma muna faɗin la ilaha illallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma tuqbalu shahadatu an la ilaha illallah min hadha wa shi'atihi. La ilaha illallah ana karɓanta ne daga wannan, wai Ali bin Abi Talib sai ya nuna shi da kuma shi'arsa, ɗan shi'ansa, magoya bayansa. Wa ba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala ra'si aliyin wa qala lahu ma min alamati zalika.
Sallallahu alaihi.
Sai annabi wai ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan hannun akan kan Aliyu bin Abi Talib, ya ce yana daga alaman waɗanda suke cikin shi'ansa suka gamsu da shi, Allah tajlisa majlisahu.
Na'am.
In wannan shine wajen zaman Aliyu, to ku kar ku zauna a wajen shugaba Aliyu, ka zauna a gurbinsa, kar ka zauna a gurbinsa. Abubakar ya zo ya zauna a gurbin da Aliyu zai zauna, Umar ya zo ya zauna, Usman ya zo ya zauna, daga ba Aliyu shine a abin Allah tajlisa majalisa wala Takziba qawlahu, kada ku ƙaryata zancensa. To kaga wannan magana tana nuna har la ilaha illallah an ce ba za ma ta karɓu ba sai in an haƙƙaƙa batun imani da imama irin yadda 'yan Shi'a suke ambata.
To,
Wadda kuma la ilaha illallah ita ce sharaɗin karɓan aiki. Wani abu da ya kamata a rufe da shi shine a littattafan, saboda su 'yan tufka da warwaya ne, sun kawo kuma wata riwaya wanda ta tabbatar da abin da dukkan musulmai suke faɗa na cewa la ilaha illallah da ikhlasi da tauhidi shine sharaɗin karɓan aiki.
gaskiya ne. Mm. Mm.
In akwai lokaci sai in ambata.
Haka. To ina gani malam, tun da lokaci ya riga ya cika, to ko a nan muka tsaya zai yi kyau sosai.
Ta riwaya tana nan Biharul Anwar.
Na tabbatar da cewa masu sauraronmu da kuma bibiyanmu za su so su ji inda abin zai tike. Tun da dai ga waɗannan nasoshi da ka karanta waɗanda suke nuna yadda suka ɗauki wato jagororinsu, limamansu, cewa duk wani aiki da za ka yi fa to dole sai ka biyayya ga wayannan, ko yaya kai wannan aikin kuma kowane irin daɗewa kai, to ba za ka samu ladan shi ba. To a cikin littafansu akwai abubuwan da suke karyata haka, suke nuna asalin abin da shi musuluncin nan ya koyar da mu, kuma irin abubuwan da ka karanta a farkon shirin nan.
Na ikhlasi da aya da hadisai sosai.
To Allah kai mu lokaci na gaba sai a zo a yi mana bayani akan wannan insha Allah.
To Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana.
Da ƙarshe muna godiya, Allah saka da alkhairi da wannan lokaci da kuma wannan wato bayani da dama da aka bayar, Allah saka da alkhairi.
Barakallahu fikum. Amin, jazakumullahu khair.
Kuma ba za mu manta da wato jagora na ita wannan al'amari ba, wato wannan gidan TV na Wisal Hausa mai albarka da ko da yaushe yake kawo waɗannan shirye-shirye masu ilmantarwa. Muna fatan Allah ya saka ma waɗanda suke ɗaukan nauyin shi da ma'aikatan shi da waɗanda suke tsaye akan shi da alkhairi. Kuma a daidai wannan lokaci ne nake cewa sai in Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu a lokaci na gaba za mu zo mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.